Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai tarin albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Kwanaki ƙalilan ya rage a fara bukukuwan sallah. Gashi har ka siya wa kanka sababbin kaya da matarka da kuma 'ya'yanka. To yaya labarin iyalan shahidai su kuma? Yaya labarin maƙocinka wanda ya yi shahada? Yaya labarin abokinka wanda kuke gari ɗaya da shi ko kuma wanda yake wani garin wanda ya yi shahada? Yaya labarin abokin karatunka wanda ya taimake ka da ƙanzo da kuma gari a lokacin da kuke makaranta, wanda ya yi shahada a kwanakin baya? Duka 'ya'yansu da kuma matansu ba su da kayan sallah, amma ka ɗinka wa 'ya'yanka kusan kala uku zuwa huɗu. Ka sani cewa sun ba da rayuwarsu ne domin tabbatar addinin Allah. Sannan ka tuna cewa ba yin kansu ba ne su tafi su bar 'ya'yansu a irin wannan yanayi. Ka sani cewa zai iya kasancewa ni ne ko gobe a wannan halin. Idan baka taimaki na wasu ba, ta yaya kake tunanin za a taimaki naka? Ku yi gaggawar aikata alkhairi. Kada ku jira cewa har sai kun samu kuɗi masu yawa. A kyautata niyya wajen aikata alkhairi domin samun yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya zo a hadisi cewa ka sa farin ciki a zuciyar maraya ya fi ka kwana kana sallah. Allah Ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki, Suratul Baƙara, aya ta 267 yana cewa: Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Sadaqallahul aliyyul azim. Muna fata za a yi rige-rige wurin aikata alkhairi, wurin ganin cewa an taimaka wa iyalan shahidai da ma marayu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.